An ce ka ce.
Ganin rahoton gwamnatin tarayya ta zabtare kuɗi da aka ware domin ƙarin albashi wa ma'aikata a tare ƙasar nan ya sanya ƙungiyar kwadago ta fara tana tabbatar da cewa miliyan 100,000 nan da aka cire bayan na cikin yarjejeniyar ta yi da gwamnatin tarayya a daka ya kamata a sake sabon lala. A game da maganar 'yan gudun hijirar Najeriya da ke zaune a ƙasashen ƙetare kuwa, gwamnatin tarayya da dai take tabbatar da cewa ta shirya na tattaro 'yan Najeriya da ke gudun hijira ƙasashen Nijar, Chad da Kamaru.
Tuni da aka ji jam'iyyar APC ta rusa dukkanin shugabannin kwamitocin zartarwa na jam'iyyar a jihar Rivers, inda kuma ta naɗa magoya bayan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a matsayin shugabannin kwamitocin riko a dukkanin faɗin jihar ta Rivers. Sai dai kuma an ji hukumar nan ta tsaro ta farin kaya ta Civil Defense reshen jihar Neja ta balla tana mai faɗawa duniya cewa ba ta da masaniya akan lalata na'urar sadarwar da aka yi a jihar, inda aka je kwamandan rundunar tsaron farin kayan na jihar Mr. Elijah Etim yana mai cewa tuni ma hukumar tasa ta ci kwaikwayo wanda ake zargi mai suna Bello Mustapha Baban Bola da wasu daga cikin jami'an hukumar guda biyun da suka taimaka wajen aikata laifin da ya ce za a hukunta su.
Ganin kai kawo da ake akan shari'u a kotun kolin tare Najeriya ya sanya Farfesa Itse Sagay ya bula yana tabbatar da cewa yana da shawarwari rigis da idan aka yi amfani da su za a gyara zaɓin alƙalai da tafi da kotun kolin wannan ƙasa.
Ana ci gaba da gwada kawunan al'ummar Najeriya a kotunan ɗaukaka ƙara game da hukunce-hukuncen zaɓe. Domin kuwa wannan rana sai da aka ji kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja ta sake canza hukuncin kotun sauraron ƙarakin zaɓe ta tribunal a jihar Nasarawa, inda kotun ta sake tabbatar da gwamna Abdullahi Sule a matsayin halastaccen wanda ya lashe zaɓe. Dama dai tuni ma tun da sanyin safiyar ranar Alhamis ɗin aka hangi an jibge jami'an tsaro a harabar kotun ɗaukaka ƙara don gudun tayar da tarzoma a lokacin yanke hukunci.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Alisa Logo tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sa lafiya. Masaro, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da An Ce Ka Ce. Shirin Alhamis da 3105 tintin. Tuni dai rahotanni ke bulla cewa mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima da matsayin ya jagoranci zama na kwamitin zartarwa da ya haɗa ministoci da gwamnoni. Kwamitin da ke kai kawo domin ganin haɓakan tattalin arzikin Najeriya da akan ji Kashim Shetiman da wasu daga cikin gwamnoni da suka samu halatta sun tattauna batutuwa da ya shafi ci gaban tattalin arzikin Najeriya. Kwamitin na zartarwar ministoci da gwamnonin dai sashi na 153 ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin 1900 da ta yi kirkirai domin ba da dama na tattauna ƙalubalen tattalin arziki da yin mafita gare su. Sai dai can daga hukuncin kotun ɗaukara tare Najeriya kan zaɓen gwamnan jihar Cross River, alkalima ne ke nuna da cewa an kawo ƙarshen batun Alhamis ɗin nan. Yanzu dai aka ji jam'iyyar PDP tana tabbatar da cewa dole dole ta rungumi wannan batu zuwa kotun kolin tarayyar Najeriya. Hukunci dai ya tabbatar da gwamnan Bassey Otu a matsayin halattacce wanda ya lashe zaɓen gwamna a jihar ta Cross River. Da jam'iyyar PDP ke cewa ba fa za ta sabu ba, ba ta lamunci hukunci ba, kuma dole dole a yi gyara. Domin dai babu abin da ya rage mata illa tattagan batun zuwa kotun kolin tarayyar Najeriya. Kama dai daga zaɓen gwamna a jihar Gombe, kotun ɗaukara tarayyar Najeriya ce dai ta tabbatar da Inuwa Yahaya a matsayin halastaccen zababben gwamnan jihar Gombe da ta ce a yanke duk wani taba ba da shakku. Ya dadime ƙuri'u 342,821, inda ya bar Jibrin Barde na jam'iyyar PDP da ƙuri'u 233,131. Batun da ake ganin cewa shi ma dai za a tattaga zuwa kotun kolin tarayyar Najeriya. Ta kuwa a gefe guda maganar cewa tsohon gwamna Jonah Jang ya nemi gwamna na jihar Filato na PDP da kotu ta subale shi cewa ya Ajiye madafi kwashi a matsayin gwamnatin wuri na dai Jonah Jack ɗin ya ɓare na tabbatar cewa ba shi ya yi wannan furici ba. Har aka yi mar bai yi wannan furici ba, kuma ba shi ya ce hakan ba. Ba hurmin shi ba dai ya faɗi wa gwamnan na jihar Filato matsayin da zai ɗauka. A dakatun wuri aka haɗe shi daga cikin wannan sarka-sarka da ake son kullawa da shi. Shi ko a gefe guda babban Najeriya Femi Falana ne da yake ƙara haske cewa dole jinjina hukumar shirya zaɓe mai zama kasa kasa da ƙungiyar lauyoyi ta tare ƙasar nan na irin yadda suka ɗauki gabaran gurfanar da waɗanda suka aikata laifukan zaɓe mutum 1,076, da ƙarshen kashe ɗaya za a yi musu hukunci wanda zai taimaka a wurin zama izina ga dukkanin masu fafutuka da ganin sun aikata laifukan zaɓe a wannan ƙasa. Cakuwa daga jihar Sokoto, rahotanni da yake nunar da cewa gwamnatin jihar Sokoton tabla tana ƙarin haske akan dalilai da suka sanya aka samu na ƙasa a cikin albashi na ma'aikatan jihar. Da cewa gwamnatin jihar Sokoto dai ba komai kawo wannan ba illa yadda wasu daga cikin ma'aikatan suka kwankwaɗi bashi, kuma bashin nasu ne aka zartare, ba wai daga cikin kuɗaɗen su aka ɗiba ba. Babban sakatare a ma'aikatar kuɗi na jihar Sokoto da ya tabbatar da hakan. Da cewa shi bashi ma'aikatan suka ci sanya aka cire kuɗin domin biyan irin waɗannan basuka.
Duk can kuwa kotun ɗaukaka ƙara da ke da zamanta a birnin tarayya Abuja ce aka ji ta soke hukuncin da kotun sauraron ƙarakin zaɓe ta yanke ta tribunal a jihar Nasarawa, inda aka ji kotun ɗaukaka ƙarar ta sake mayar da nasara ga gwamna Abdullahi Sule na jam'iyyar APC da ta ce shine dai halastaccen zaɓaɓɓen gwamnan jihar ta Nasarawa. A baya dai kotun sauraron ƙarakin zaɓen ta tribunal ta soke gwamna Abdullahi Sule jihar Nasarawa, inda ta bayyana David Emmanuel na jam'iyyar PDP a matsayin shine halastacce. Sai dai kuma a wannan rana ne ta Alhamis aka ji kotun ɗaukaka ƙarar ta birnin tarayya Abuja ta sake warware tufkar da ita kotun sauraron ƙarakin zaɓen ta yi, inda ta ce akwai dai kurakurai da dama da ita kotun sauraron ƙarakin zaɓen ta gudanar. Saboda haka ne aka ji kotun sauraron ƙarakin zaɓen ta ba da umarni a janye shaidar takardar nasarar da aka mika David Emmanuel na jam'iyyar PDP a miƙa wa Abdullahi Sule jihar Nasarawa.
A Najeriya da ya jiyo wai kuma kotun ɗaukar ƙara tare Najeriya ta tabbatar da gwamna Abdullahi Sule Nasara a matsayin wanda ya lashe zaɓe. Ta yi aha, Tinubu zanni da aiki, domin dai tana nunawa dai da gaske za ga yi labari. Dan dama kam ta riga ta tabbata cewa dai jinye du ake neman yi zaka. Da kama ɗauko hanyar lamushe ko ina, domin dai jam'iyyun adawa kam sun yi sagalele suna kallo. Harkar fa ta riga ta kwaɓe zai a hankali, an yanka ta tashi ta yi tsige-tsige. Za kuma gawa gari yau waya. Da Najeriya ya ce yanzu kuma a ɗunguma kotun koli, can ma za a ga rigabza na shugaba Tinubu gam kowa sai ya ji a jika a adawance. Dan dai siyasar 2023 ne garandan Tinubun ke kaɗa ta, kuma ya iya ta ragas, in kaga ya bar dama do ba yadda ya iya.
Duk can kuwa a ci gaba da kai ziyarar sada zumunci da ɗan majalisar dattijan tarayyar Najeriya, Honorable Lawal Adamu Usman Mr. Lake kaiwa ne ga dukkanin ƙananan hukumomin da suke shiya ta biyun jihar Kaduna. A wannan karan ma dai an hangi tawagar sanatan ta dire ne a ƙaramar hukumar Igabi. A lokacin ziyarar ne ma dai aka ji sabon darakta na ofishin Mr. La AA yaran keke da hakimin daga cikin wamban ɗakan Zazzau, mai girma Alhaji Sani Zubairu, sun tashi suna jawabinsu da cewa.
Mai girma hakimi ko hakimai, kamar yadda Lifi da ya faɗi ne, ana ba da haƙuri ƙwarai da gaske. Yanayin tafiya ne ya kawo ba a samu zuwa jiya ba, amma sanin muhimmancin ku, sanata yana da abin da zai yi a Abuja. An kira shi ya ce tunda ya riga ya ba da cewa zai zo Igabi, kuma dare ya yi, bayan da za a ce a matsayin ku na iyaye a ce an zo an gan ku a wannan dare, ba zai yiwu ba. Dole ya soke abin da zai yi a Abuja, ya ce sai ya zo ya gan ku saboda muhimmancin kuma sanin irin gudunmuwa da Igabi ta ba da a wannan zaɓe ba zai misaltu ba. Igabi ba local government ne da duk wani ɗan siyasa zai ce zai wasa da ita ba. Kuma alhamdulillahi ya zo ne akan abubuwa guda uku, kamar yadda in ya tashi zai magana bai wuce yi godiya ba na gudunmuwa da aka bashi, na biyu wannan jaje akan maganar tsaro, na uku wannan ibtila'i da ya faru a Rigasa na wannan kone-kone da aka samu, waɗansu suka rasa ransu, waɗansu kuma har yanzu suna jinya. Kuma alhamdulillahi addu'o'i da kuka yi na kafin a yi zaɓen, gaskiya an samu biyan buƙata. Sanatan mu ya zama ya samu gurbi babba a cikin majalisar dattijai na Najeriya ko kuma a ƙasan baki ɗaya, wanda zai je a long way ga irin matsalolin da ake buƙata.
Muna farin cikin ziyara da shi ɗan majalisa namu na Central ya kawo mana. Local government na Igabi ta ƙunshi gundumomi biyar: akwai Rigacikun, akwai Rigasa, Sabon Birni, Zangon Aya da Igabi.
Wannan ziyara a wurinmu ba ƙaramin al'amari ba ne, babban al'amari ne. Because a ce yadda ɗan majalisa yake da hidindimu haka irin su da yawa, ya samu lokaci ya keɓe ya ce har zai kawo muku ziyara, muna alfahari da wannan ziyara. Sannan kuma ziyarar nashi ya zo a daidai lokacin da gunduman take da bukatan ziyara. Kasa a matsayinmu na iyayen al'umma, za ga cewa duk wasu abubuwa da za mu yi, muna yi ne a jawo yadda zai bunƙasa al'umman da muke jagoranta. So da dama wannan al'umma namu mun tsinci kanmu a wani irin mawuyacin hali lokuta daban-daban, wanda yake kowa ya sani a nan hali na tsaro da ƙasar nan ke ciki. Mun san cewa gwamnati na bakin ƙoƙarinta, amma muna ganin yana da kyau in za a ƙara ƙoƙari, saboda wannan issue na tsaro, ta'addanci, kidnapping, sace-sace da sauransu, za ga kamar ya lafa, bayan kwana 2 kuma sai ga abin kamar ya dawo.
Jim kaɗan bayan kammala jawabin nasu ne aka ji ɗan majalisar dattijan tarayyar Najeriya mai wakiltar shiya ta biyun jihar Kaduna, Honorable Lawal Adamu Usman Matsalan ɗin, ya ƙara da nashi jawabai.
Mun kawo gaisuwa da kuma godiya da irin wannan gida mai albarka da ta bamu lokacin da muka fito takarar sanata, da lokacin zaɓe da kuma bayan zaɓe, da irin addu'o'i da ake mana. Hakika mun gode, mun gode, Allah saka da alheri. Kuma wannan kujera da Allah ya bamu, Allah sa ta zama alheri gare mu gaba ɗaya, insha Allah. Abin da kamar shi hakimi ya faɗa ne, already mun riga mun yi nisa akan maganar issue na security. Akwai motion da na yi a nan Senate akan issue insecurity na Igabi, Giwa da Birnin Gwari. Kuma mun kira su duka service chiefs, har da chief of defense staff, da chief of army staff, da director na DSS da police. Mun in closed door sun ba mu first hand account abubuwan da ke faruwa. So issue kuma na security ba abin da kullum za a dinga fitowa da shi ne, amma ina tabbatar muku cewa insha Allah we on top of it. In Allah ya so da kuma za a ɗauki mataki a kai. Sai maganan aiki matasa, wanda in a different abin da muka zauna na stakeholders, na faɗa cewa ina kawo mun CVs da kuma mutum ya aiki da police, ya yi applying police da soja da immigration, NDLEA, sai a kawo mana acknowledgement wanda already na fara karɓa ma, har na submit wayansu already.
Sanatan shiya ta biyun jihar Kaduna, Honorable Lawal Adamu Usman Mastala kenan, lokacin da aka hangi ya ja wata togar ziyarar sada zumunci da ta jira a karamar hukumar Igabin jihar Kaduna, wanda har ma aka ji sabon darakta na ofishin Honorable Lawal Adamu Usman Mastala, AA Yaran Kirki, da hakimin Rigacikun Wamban Ɗakan Zazzau da girma Alhaji Sani Zubairu sun kara da nasu jawabai.
Kusa dai a gefe guda, ita ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan da yake nuna da cewa ba za ta sa'u ba, domin dai ta leƙa kundin kasafin kashe kuɗaɗen 2024, ta ga wasu naira miliyan 100,000 da ya kamata a hankaɗa sa ƙarin albashin ma'aikata, amma an gurgure su. Da can ƙungiyar kwadagon fa ba haka suka yi da gwamnatin tarayya ba, ba yarjejeniyar kenan ba. A daka ba za ta lamunci wani yunkuri na rage ƙarin da za a yi wa ma'aikata da naira miliyan 100,000 ba, da ta ce tun wuri fa ya kamata gwamnatin tarayya ta yi mai yiwuwa. Karaje a dawo ana bi baya na ƙara jakiri-kiri tsakanin da gwamnatin tarayya, domin dai ba za ta lamunta ce ba a yi wasu ma'aikata ƙarin albashin da aka yi yarjejeniya ba. A game da 'yan Najeriyan da rikice-rikice ya sa su zama 'yan gudun hijira a ƙasashen Kamaru, Chadi da Nijar kuwa, rahoton na kiran cewa gwamnatin tarayya ta shirya tsab domin tabbatar da tattago 'yan Najeriyan da ke zaune a ƙasashen Nijar, Chadi da Kamarun domin dawowa Najeriya gidajen su ci gaba da gudanar da lamuransu na rayuwa. Jagoran hukumar kula da 'yan gudun hijira Ahmad Tijjani da ya faɗi wa gwamna Babagana Umara Zulum cewa gwamnatin tarayya ta riga ta yi dukkanin tsare-tsaren tabbatar da cewa an dawo da 'yan Najeriyan da ke zaune a ƙasashen ƙetare.
Shirye can kuwa, da alamu zarge-zargen da jam'iyyun adawa suke yi akan gwamnatin jam'iyyar APC cewa suna haɗa kai ne da ɓangaren shari'a a tarayyar Najeriya suna canza hukunce-hukuncen zaɓe a ɗaukacin kotunan ɗaukaka ƙara, akwai dai ƙanshin gaskiya a ciki. Mun kuwa wannan rana ma dai sai da aka hangi kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja ta sake canza hukuncin da kotun saurara karakin zaɓe ta yi ta Tribunal a jihar ta Nasarawa, inda ta sake tabbatarwa da gwamna Abdullahi Sule a matsayin wanda shine halastaccen wanda ya lashe zaɓe. Hakan kuwa na zuwa ne a daidai lokacin da aka je ita kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Uche Chukwu Onyemenam na kotun ɗaukaka ƙara da ke birnin tarayya Abuja suna mai cewa kotun sauraron Karakin zaɓen da ta gudanar da wancan hukunci da ta bayyana ɗan takarar gwamna na jam'iyyar PDP David Emmanuel a matsayin shine halastaccen wanda ya lashe zaɓe a hukuncin da ta yanke a ranar 2 ga watan Oktoba. Tana mai care kotun akwai dai tarin tilin kurakurai, kana kuma ba a yi wa gwamna Abdullahi Sulen jihar Nasarawan adalci a wancan hukunci ba. Saboda haka ne ma kotun ta ce tana da dama da hurumi da ta gano cewa za ta iya gyara wancan kurakurai, shine ya sanya ta tabbatar da gwamna Abdullahi Sulen jihar Nasarawan a matsayin halastaccen wanda shine ya lashe wancan zaɓe. Dama dai tun da sanyin safiyar rana Alhamis nan ya hange an jibge tarin tilin jami'an tsaro a harabar kotun ɗaukaka ƙarar da ke birnin tarayya Abuja saboda gudun tayar da tarzoma a lokacin yanke hukuncin shari'ar ta jihar Nasarawa, wanda har ma aka ji rahoton yana mai ƙara tabbatar da 'yan Najeriya cewa akwai dai tarin tilin jami'an tsaron da suka da 'yan sandan tare Najeriya da na hukumar tsaro ta farin kaya ta DSS da kuma jami'an tsaro na farin kaya na Civil Defense da dukkanin sauran zuri'ar jami'an tsaron da aka gani an jibge su a harabar kotun, inda rahoton yake mai kara da cewa su kansu ma jama'ar da ke wuce da motoci da sauran masu tattaki an caccanza musu hanyoyin da za su wuce ne saboda gudun tayar da tarzoma. Sai dai ta kuwa hukumar nan ta tsaro ta farin kaya ta Civil Defense reshen jihar Neja wallahi tana mai masanta zargin da ake mata na cewa da sa hannun ta dai aka lalata wata na'ura ta sadarwa a jihar ta Neja, wanda hakan ne ya sanya aka je kwamandan rundunar tsaron farin kayan ta Civil Defense na jihar Neja, Mr. Elijah Etim, ya bulle na mai kara tabbatarwa da duniya cewa babu amincewa da sahalewar hukumar tsaron farin kayan ta Civil Defense a wurin aikata wancan aika-aika, tun da ma dai tuna aka ji ta damƙo mutanen ta guda biyu waɗanda aka ce sun taimakawa Bello Mustapha Baban Bola, wanda shine ake zargin cewa ya lalata waccan na'ura ta sadarwa. Kwamandan rundunar tsaron farin kayan ta Civil Defense na jihar Neja yana mai kara cewa dama dai tuni aka ji kafafen yada labarai suna jefa zaren zargin cewa da jami'an su ne aka shirya duk yadda za a lalata waccan na'ura ta sadarwa, da yake mai kara da cewa a yanzu haka ma dai sun riga sun damƙo dukkanin waɗanda ake zargi, kana kuma da zaran sun kammala bincike ne za su mika su gaban kuliya. Sai dai kuma shi Bello Mustapha Baban Bolan da ake zargi da lalata na'urar sadarwar gami da sace ta yana mai ƙara shelantawa duniya ne cewa lokacin da ya isa ƙaramar hukumar tarafiya a jihar Nejan ya yi amfani da takardun bogi ne wajen miƙawa waɗancan jami'an tsaro guda biyu, da ya ce ɗaya ya kasance na aiki da rundunar ne ta jihar Neja, kana kuma ɗayan yana aiki ne da rundunar ta jihar Kaduna. Yana mai ƙara da cewa da waɗannan takardu na bogi ne ya yi amfani wajen tabbatar da aikata aikin nasa. Can kuwa daga jihar Rivers na aka ji jam'iyyar APC ta rushe dukkanin shugabannin kwamitocin zartarwa na jam'iyyar APC a jihar Rivers, inda kuma aka ji ta naɗa magoya baya na ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike a matsayin shugabannin riko na kwamitoci. Da yake jawabi ne ma ga manema labarai a ƙarshen taron kwamitin zartarwa na jam'iyyar APC na ƙasa da ya gudana a daren ranar Laraba a birnin tarayya Abuja, sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC na ƙasa, Barista Felix Morka, aka ji abulle na mai ƙara tabbatarwa da duniya cewa naɗin shugabannin kwamitocin rikon a dukkanin matakai a faɗin jihar Tariba zai ci gaba da kasancewa ne ƙarƙashin jagorancin Chief Tony Okocha, yayin da shi kuma Chief Eric Bani zai zama sakataren jam'iyyar a jihar Tariba. Sauran mambobin kwamitin riko na jam'iyyar APC a jihar Rivers din za ka kaddamar da su ne a ranar Juma'a nan da suka da Chibuke Ikenga da kuma Prince Stephen Abolo. Sauran sun hada da Honorable Sylvester Bidim da kuma Senibo Kabiri, sai Dan Jimbo da kuma Mrs. Dalin Amadi. Sai dai kuma tunaka ji an fara cakaki da cara a jihar Rivers din cewa dama dai ana zargin cewa Tony Okochan ya kasance ɗaya daga cikin hadimai kuma masu goyon bayan ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike. Dama dai tun a kwanakin baya an hange Tony Okochan ya jagoranci wata tawaga ta magoya bayan tsohon gwamnan jihar Rivers din Nyesom Wike da kuma ta tarbi shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje a wata ziyarar da ya kawo a jihar Rivers. Sai dai shi kuwa matashin ɗan siyasan nan kuma mai kishin ci gaba al'ummar yankin karamar hukumar Kubau, Yusuf Umar Haskiya, ya yi kira ne ga al'ummar jihar Kaduna da su riƙa biyan gwamnatin gwamna Malam Uba Sani haraji domin dai ta gudanar masa da ayyukan more rayuwa.
Muna da matsalolin mu 'yan jihar Kaduna. Idan aka kafa sabuwar gwamnati, tana so ta bi the process ɗin ka'idojin rabona da kuɗi za su dinga shiga mata. To mun bi, gwamnati ta bi wasu kafafen a toshe suke, bata gane inda wuraren ta suke ba. Ni ba kowa ba ne, ni kuma ba dan kowa ba ne, ina son sanar maka da wannan. Amma akan kuɗin rabano na ƙasa, ina so talakawa da masu kuɗi da sarakuna da limamai da duk wanda yake da hannu a gonan gwamnati, ina so ya je ƙoƙari ya biya rabano, saboda gwamnati za ta biyo baya. Idan baka da rashin ɗin na rabano, za ka tashi ka bar gonanka. Ba na mantawa akan ɗin Uba Sani na farko, abin da yake zai yi, Nasiru ya yi aiki a birane, shi kuma zai koma ya raya karkara. Wannan abin shine yasa na jajirce na sadaukar da rayuwa na akan mutanen jihar Kaduna.
Su koma su biya rabon. Mu bayan ƙauye ne, an ci za mu mana kuma aiki. An kuma fara ta Kubau Local Government, an fara kuma ta Wadina. Yanzu an kaje akwai secondary, akwai Asiya, akwai Akudimi, akwai hanyar da ta tashi daga Makera zuwa Tudun Wada. Gwamna ya je ya ƙaddamar, yanzu haka akwai motocin aikin hanya a wurin. Ya ba zan jajirce ba? Idan kuma wani ya yi musu daga Kubau ya taso ya ce ba haka bane. Na san na faɗa don Allah, na kuma yi don Allah. Ni dan siyasa ne, ba kuma muke amanan gwamnati bane. Shi sa nake so mutane su jajirce su je su biya rabon. Na san abin da kuɗaɗen shiga suke bayarwa a gonaki a land ɗinta. Na san kuma idan har an jajirce an biya, gwamnati za ta yi hoɓɓasa ta ma mutanen karkara aiki. An ba biya ba, ina mu mutanen karkara za mu tsinci kanmu? Za mu tsinci kanmu halin haulayi ne. Don haka ina roƙon mutanen jihar Kaduna, don Allah, don Annabi, mu tashi mu je mu biya rabon. Idan ba mu biya ba, za mu gani a ƙwarai mu. Dan duk lokacin gwamnatin da shiga ba su biya kuɗin shiga ba, ba da a gurinsa, ba kuɗin shiga, sun san ba su da gona ba za ta iya sayar ma da kamfani. Dan ita gwamnati kuɗin shiga take so. A mulkin Malam Nasiru an yi wannan. To wannan din ma ba ina nan, ni dan ƙauye ne, na kuma san me land na gwamnati, na san kuma wanda ba sa biya, na san wanda wasu suna biya. Akwai wuraren da ake ɓoya, ba a so ma gwamnati ta sani, ana cinye kuɗin, gwamnati ba ta amfana. Amma idan an matsa, zan fatin karu mai girma gwamna kai na tsaye, ba ni kuma in Allah da shamakin da zai hana ni zuwa gaban gwamna. Ina so gwamna ya an ji wannan magana, ya mai da hankalin shi a nan wurin. Duk mutum gwamna hankalin ki dawo jikin ke ma ki dawo nan wurin. Kowane ɗan siyasa yana structure. A baya ku kula ban yi ba, amma yanzu tunda gwani na ya zo, dole fa mu gama duniya ta sani a biya raba. Ya kamata mu 'yan siyasa mu fito mu ga mu duniya wa'annan mutanen taimakon da suke mana, ayyukan da bamu zata ba mun gansu a Kubau, kuma wa'annan mutanen su taimake mu. Idan an kalli kamar Shehu Inusa ya taimake mu. Idan ka dubi akanta, sai kwamishina ya ci family secretary, sannan aje kan akanta. Ina iya yi, ina ji ya rarraba kuɗi 100,000, 50,000, ba sai iyaka ce. Idan kuma ɗan siyasan da isa ce ba a ba, ya fito ya zo gidan rediyo nan kamar yadda na fito, tunda nake ba wani ɗan siyasa da ya ci isa ce na kalubalance shi.
Wani matashin ɗan siyasa kuma mai kishin ci gaban al'ummar karamar hukumar Kubau, Yusuf Umar Haskiya, lokacin da yake kira ga jama'ar jihar Kaduna da su riƙa biyan gwamnatin gwamna Malam Uba Sani haraji don ta samu cikakken kuɗaɗen da za ta gudanar masa da ayyukan more rayuwa, musamman ma yankunan karkaran da ya ce tuna ka fara kaddamar da ayyukan more rayuwa su ma.
To sai dai can kuwa shi Farfesa Ise Sagaye, tsohon mashawarci ga shugaban kasa Muhammadu Buhari kan take rashawa da debule, na tabbatar da cewa ganin kai kawo da ake akan yadda ake tafi da kotun kolin tarayyar Najeriya, to fa yana da shawara na hanyoyin da ya kamata a bi wurin sai ta fasalin ƙalubale da ke damun kotun kolin a wannan ƙasa. A can shi dai an yi jagorori na kotun kolin da suka fito da martabata irin su mai shari'a Kaya da Esho, Chukwudifu Oputa, Augustine Nnamani. Amma dai yanzu ana samun matsalolin da ya kamata a ƙara karatun ta natsu, musamman wurin tafi da kotun kolin a wannan ƙasa. Farfesa Isa Saga ya ce kamata ya ce kotun kolin tarayyar Najeriya a kakkatsa ta zuwa shiyoyin ƙasar nan guda shida, ta yadda kowace shiya za ta samu kotun kolin da za ta rinka kula da harkokin shari'u da suka shafi yankin. Hakan zai sauƙaƙa lamura, hakan kuma zai bai kotun kolin tarayyar Najeriya dama ta gudanar da shari'u cikin lokuta, kuma a samu nasarorin da ake samu, domin dai za a samar da lokaci isasshe da za a bibi shari'u a gudanar da su, a kuma tabbatar da garcewa an baiwa mai haƙƙi haƙƙin shi. Sai dai can ma a gefe guda fafutukan gwamnatin Asiwaju Bola Tinubu na ganin ta yau harkar ilimi a Najeriya ce dai tabbata tana tabbatar da cewa magana fa na zahiri ta yi dukkanin tsare-tsare na tabbatar da an ƙara samun yaukakan ci gaban sashen ilimin wannan ƙasa. Za kuma ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa ɓangaren ilimin ya kere wa tsara, domin ba za ta lamunci duk wani yunkuri na ganin an taushe ci gaban ɓangaren ilimin ta hanyar kuɗi ko kuma kayan aiki ko kuma ma'aikata da suke jagorantar ɓangaren ilimin a wannan ƙasa ba. Gwamnati Asiwaju Bola Tinubu ta ce ta riga ta karatun ta natsuwa matsaloli da ƙalubalen da ke damun fannin ilimin wannan ƙasa. Za kuma ta tabbatar da cewa waɗannan ƙalubale ta magance su domin a sami yanayi da 'yan Najeriya za su samu dama na koyo da koyarwa mai inganci a wannan ƙasa. To sai dai koma menene, tsakaninmu da masu haro akwai alƙawari na cewa su turo da saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata za mu karanto. Irin waɗannan saƙonni suna hannu ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa turƙa shi a yanzu kam ramin ƙarya da yaudara ta ƙure, a iya cewa magen barira ko kuma a ce ta batulu, kun ga kenan Allah da ya kyauta. Sako daga Magayaƙi Shika. Mai wannan sako kuwa ya ce salam, an ce ka ce muna taya murnar samun nasara na jam'iyyar APC a jihar Plateau, saura ma Zamfara da Adamawa. Allah ya ƙarawa jam'iyyar APC nasara.
Saƙon Yunusa Kwanar Rufa'i ɗan Daura. Yayin da Adamu Mai Kaji unguwar Miso bai ce ke duniya abin kunya baya karewa, wai jam'iyyar APC ce ba ta iya cin zaɓe a Kano sai dai ta kwata ta ƙarfi, duniya dai na kallon ku. Saƙon mana gaba kuwa ya ce daga Ado ɗan ƙani gidan wanzamai doka kudan. To Abba gida gida sai ka yi haƙuri kawai, Allah zai saka maka. Mai wannan saƙo kuwa cewa yi woho ho 'yan Najeriya, ina za mu sa kanmu ne, rana zafi inuwa ƙuna. Saƙon Hamisu Sabon Birni Giwa kenan. To kuma dai za ku iya turo saƙonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan dai za a tsarkake baki alƙalami kana a turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida na riga. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke miki kamar da fiko ne kamata sun cewa ɗaya musu da kwanakin da su ya kama da fiko. Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga lamisin nan kwanaki 1283 kacagar suka rage. A yi ban kwana da kujeri idan ma dai da za a zuba gaman katari ba kiran ku dawo gida. Ba tsigo suka madafi ko ba mutuwa ba ta zo ta an gabar sannan ke faɗaɗa akan madafi ikon ba.
Yanzu kuwa sai alakaci Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isan Fambeguwa ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawan hauro, kwatan na kolin hauro biyawa garkan arwala, a kwatar cusa kekuwar hauro biyawa sun yi sabo sala, ba su ɓara ba doji sai kurma ɗaya kici ba kaya su kai. Na zaɓi zankan gwammai ne hauro biyawa ta yi kwakwam da gwanawa da zamu bareri da madai fallan tamu duk sun gasa kwai da zaguwa da ƙalƙalin na kolin hauro biyawa ya azurwa da bolan ɗina baya da RBC. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasiru ya kuma birnin Yarkan shirye-shirye na an ce ka ce sai kuma Abu Ma Masagir da Ahmad Ali Isa Fambeguwa. Abdullahi Sama'ila na riga ke fatan za a sake tarba a cikin wani sabon shirin na
An ce ka ce.